Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 41. Saman gado ya faɗa ya kwanta lif, jin zuciyarsa yake babu daɗi. Lumshe idanunsa yana ɗan cizon leɓɓansa na ƙasa, shi kansa bai san tunanin me yake yi ba. Zai iya jure komai amma banda sabon baƙon yanayin da yake samun kansa a cikin kwana biyun nan. Kansa ya cusa a cikin fillo tare da sakin wani numfashi mai zafi. Sosai kalaman Ikram suka doke sa. Kawai dai ya nuna baya jin zafin su ne. A zahiri ya ji zafin sosai, kalmar na tsane ka tafi komai masa yawo da halinsa babu na ɗauka. Limshar idanunsa ya kuma ware su wanda suka jajir. Ashe haka kalmar na tsane ka ke da ciwo? Bai taɓa sani ba sai da Ikram ta faɗa masa. Sosai kalmar ke dukan zuciyarsa, har sau da dama yana jin ta a wani ɓangare a cikin zuciyarsa, amma a sannu a sannu sai yake jin gabaki ɗaya ta mamaye zuciyarsa. Kowane bugun numfashin da zai yi yakan fidda amo da sautin sunanta mai kashe masa jiki. A da bai san wani abu damuwa da zafin zuciya ba, amma a sannu yanzu duk da dalilin ta ya san su. Yana da buƙatar sanin meye hakan yake nufi. Bai san me zai kira abin ba, har yanzu bai san menene so ba. Sha'awa kawai sani, akan haka ya dogara, kuma shi dalilin da ya sanya yake son auren Kara, ba wai don yana jin son ta ba, hasali ma bai san meye son ba. Jiki ba ƙwari ya miƙe ya soma rage kayan jikinsa. Shawar ya ɗaura a ƙugunsa ya shiga toilet. Shower ya sakarwa kansa sosai, tsigar jikinsa ke tashi. Babu abin da yake buƙata yanzu kamar ya ji ta kwance a jikinsa. Sai dai ba dama, bala'in kewarta ke damunsa. Me ke damunsa yake tambayar kansa. A gurguje ya fito daga toilet ɗin, body lotion ya shafa jikinsa tare da drying sumar kansa mai ɗauke da damshin ruwa. Shiryawa ya cikin black tricotar da armless t-shirt. Murɗaɗɗen fresh hannunsa bayyane wanda ya bayyana tattoo ɗin hannunsa. Turarensa mai sanyin ƙamshi ya fesa jikinsa. Wayarsa ya ɗauka da ke saman bed ya fito, da kallo yake bin falon ganin yadda ya haukace. Taɓe baki gami da ficewa da sauri, sport car ɗinsa ya shiga, mai gadi ya wangale masa gate ya cilla hancin motar waje. Kiɗa mai taushi na tashi cikin mota har ya isa barak parking motarsa ya fito da gidansa ya nufa na barak ɗin. Kara ce zaune bakin gado, ta yi crossing leg ɗin ta, sanye take da ƴar rigar bacci wadda ita da babu duk ɗaya ne, hannunta ɗauke da glass cup na wine tana sipping. Kyakkyawan murmushi kawai ta sake tana bin sa da shu'umin kallonta. Dan ba ƙaramin kewarsa ta ba. Glass cup ɗin hannunta ta ajiye saman bedside drawer ɗin. Takuwar ta zagaye hannuwanta a wuyansa tana sakin shu'umin murmushinta. Kallonta yake tun daga sama har ƙasanta. Ya kankance idanunsa, tsigar kansa, tsintar kansa ya da sam ba ita yake ra'ayi ba, dan ba za ta iya kashe masa ƙishin ruwan da ke damun fatar jikinsa ba da ruhinsa ba. Ɗaura laɓɓanta ta saman nasa tana sarrafa su. Abin mamaki ya kasa maida mata martani, baya jin abin da yake fuskarsa a duk lokacin da suke tare. Kawar da kansa gefe ya furta, "I'm sorry Kara, I'm not in the mood." Kallon mamaki Kara ke bin sa da shi. Me kake nufi Akram? Duk zuwan da ne daga wata ƙasa ya tashi a banza kenan? You mean ba kai missing nawa ba kenan? Ba haka ba ne Kara, I miss you and duka saura kwana nawa mu kasance tare a matsayin husband and wife. Saurin me ke yi ne? Murmushi Kara ta saki tana yawo da hannunta saman tattausan sajensa wanda ya kwanta lif baki siɗik da shi. Janye hannunta ya ce, "I'm not in the mood Kara, why can't you understand?" Me ke damun ka ne Akram? Baki ɗaya ka canza daga Akram ɗina, me kake nufi ne da ni? Kara ta faɗa tana sakin kuka ta ce, "Ka san laifi nawa kamar na zo ƙasa ka hana ni zuwa gida. Ka ce baka nan, an yanzu ka sa akawun nan an aje ni. Then bayan na faɗa maka yau zan bar ƙasar nan. Kana nufin haka zaka bar ni? Me ke damun ka ne Tiger? Yanzu na gane me kake nufi, yarinyar nan ta fara ɗauke maka hankali ko? Shi yasa baka da lokaci na. Idan ba haka ba me kake nufi? Idan na kashe ta zaka dawo hayyacinka ne ina tunani." Kara ta hanyar fita ƙofa dan kota Akram yana kallon idanunta sosai, ta tsorata da yanayinsa. Kukan kisa ta saki tana mai kankame sa tamkar za a sace mata shi. Dago fuskar da ta yi yana goge mata hawayen fuskar ta ce, "You know I do much care about you. Me yasa kike da rigima ne? I'm yours, don't worry, soon za mu zama couple, okay? Ki canza kayan ki yanzu za mu tafi. Dama ganin ki kawai nake son na yi. I miss your cute face, that all." Kara sosai ta kai ya rufe ta haka ta ɗauki normal dress ɗinta ta sanya riga da wando ta ce, "I'm leaving the country now." "Okay dan mu je na yi dropping naki airport." Dama kayanta suna cikin mota yaron Akram. Handbag kawai ta ɗauka hannunta ya kama cikin nasa suka fice daga gida. A lokacin idanun Kara na kansa, ta kasa kau da kanta. Iska bakin sa ya hura mata, lumshe idanunta a hankali ya saka mata light kiss a laɓanta. A hankali yake murza sitiyarin mota har suka isa airport. Balle mata murfin mota ya tafi haɗe labban su Kara tai tana sarrafawa. Wannan karan ya maida mata martani sannan ta wuce ciki yana kallon ta. Cikin mota ya shige ya kife kan saman sitiyarin mota. Me ke damun sa ne? Why today is different for him? Why his view has changed in this time? Yake tambayar kansa cike da mamakin sauyawarsa. Messi ya wuce kan tsaye dan jin kansa yake yi tamkar ba shi ba. To Ikram ko bayan ta da sallah ta cigaba da sana'ar kuka duk da yunwa da ke addabar ta.
Amma sam ta kasa saurarawa kanta bale ta nema kanta abin da ta ci. Zazzafin zazzaɓi ne ya rufe ta da wani irin kasala, tana mai shakar da daɗin ƙamshin turarensa da ke ɗauke hannunta lokacin da hannuwan suka cure waje guda. Wanda daɗin sa ke sanya ta jin wani irin bacci da kasala da zarar ya doki hancinta. Da take jin tsanar sa mara misaltuwa a cikin zuciyarta, haka take tsananin begen ƙamshin sa. Ɗan kwanakin nan me ke damunta ne? A da bata san ta ji wani abu wai shi feelings ba, amma yanzu ƙamshin sa na zartar da ita. Ya za ta samu ƙamshin irin ƙamshin ne take tambayar kanta, domin shi kaɗai ne sukuni da shi ke jefa zuciyarta cikin natsuwa. Ajiyar zuciya ta sauya tana mai share hawayen idanunta. Sauye-sauyen da jikinta ke samu na mugun ɗaga mata hankali. San ba ta son hakan ta kasance da ita ba kamar yadda ta kasance da ita ba. Kamar yadda ta tsane sa, ya kamata a ce komai nasa ta ƙi sa. Washe gari ko da Ikram ta tashi, san bata fito waje ba, tana cikin bedroom tana yi wa kanta horon yunwa. Duk yawo ya kawo mata take na abinci lokacin tana bacci. Sai lokacin sallah yayi take tashi ta gabatar da sallah ta koma sana'arta. Kuka duk da hakan tana ƙoƙarin leƙen window ganin ko za ta samu sararin guduwa, sai dai abin takaici gidan nan kamar jiya zagaye da sojoji suna kai kawo cikin compound ɗin gidan, tamkar sun tsare ƙasar gumin ɓarawo ne. Wannan karan ma hankali ta miƙe tana mai ɗage labulen ɗakin tana kallon compound ɗin gidan. Hawayen da suka wanke mata fuska. Yaushe ne aurenta zai ƙare da mugu kamar Akram ne wanda kansa kawai ya sani? Lumshe idanun ta gami da koma gado tana mai ƙara sakin kuka. Yanzu kan baya samun wani zama, shirye-shiryen fitar da Abba waje yake ba tare da kowa na gidan ya sani ba. Daga shi sai Jabir suka san da tafiya. Duk wani abin da zai buƙata su yake loda a cikin trolley sosai. Kewarta ke damunsa. Yana son ganinta, yana son jin ɗumin jikinta. Ta maida sanata san yanzu ya kasa kusantar kowace mace tunda ya ɗanɗana zumarta mai haukata sa wadda ta hautsina masa lissafi. Surar ta kaɗai abin sha'awa ce da son kallo. Da wannan tunanin ya fita waje, ya fito jaye da trolley hanyar ɗakin ta yi, hannunsa ɗaya zube cikin aljihu. A hankali ya murɗe ƙofar ɗakin, kwance take a tsakiyar gadonta sanye da mini pink towel. Gashin kanta ya watse saman gadon, da alama daga wanka ta fito bacci ya ɗauke ta. Ƙarasawa ya bakin gadon yana kallon kyakkyawar fuskar ta wanda ke ɗauke da hawaye. Hankali ya ɗan duka saitin fuskar ta yana matsar da gashin kanta wanda ya ɗan kare kyakkyawar fuskar tata. Labbansa ya ɗaura a saman goshinta ya sakar mata peck. Gangaro da labbansa ya saman pink lips ɗinta da suke ɗan buɗe, ya ɗora labbansa sama ya ɗan tsotsi kaɗan ƙasan labban ba da yawa ba. Dan motsa Ikram ta cike da bacci ta juya masa baya. Gadon bayan ta da kallo. Ya rarratsi ga jikinsa ke tashi, wani abu na fusgarsa. San bai saba kansa horo kan mace ba ta hanyar haƙuri da ita ba tare da nema kansa natsuwa ba. Amma sai gashi shi ke horon kansa. Labbansa ya ɗaura gadon bayan ta ya sakar mata peck gami da zaro kuɗi ya aje mata saman bedside drawer, duk da cewa ya san babu abin da za ta siya da kuɗi. Komai akwai a cikin gidan. Sannan ya fito cike da kewarta. Wallahi ba trolley ɗin ya sanya cikin boot yana mai kallon gidan gami da shigewa mota. Jabir na zaune gefen sai ce, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya lau Jabir, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau yaya." Newspaper ya ɗauka yana mai karanta. Mai gadi ya wangale masa gate, motocin sa suka harba kan titi. Suna isa airport ambulance ɗin Abba ta iso, yana kwance saman gado mai taya. Hancinsa na manne da oxygen, idanunsa rufe kamar kullum. Ma'aikatan asibitin ne jaye da gadon. Jabir ya ce, "Allah ya tashi kafaɗinka Abba, ka warke." "Amin Jabir, insha Allah ma wannan tafiyar Abba zai samu sauƙi da yardan Allah." Insha Allah. Jirgi suka shiga waje na musamman, jirgin su ya daga New York City. Lokacin da Ikram ta tashi daga bacci da daɗin ƙamshin ne shaida mata ya shigo ɗakin. Yanzu kam nauyin baccin ta ya fara bata tsoro, har mutum ya shigo ya fita bata sani ba. Me ke damunta ne? Kuɗin da ya aje saman bedside drawer ta ɗauka cikin taɓe baki, a hankali take bin ƙamshinsa tana shaƙa cikin hancinta cike da takaicin kanta. Da ƙyar ta miƙe ta shige toilet ta wanke fuskarta tare da brush ta fito. Shirya ta cikin yar riga pink mara nauyi dan yanzu san bata son manyan kaya. Sosai suke takura ta. Gashin kanta kam yanzu ya zama mata aiki gyara sa, da ƙyar ta iya tattare sa, tana son fakin nasa. Amma ta kasa. Sakin gashin ta ya kwanto gadon bayan ta, santala santala kafafunta buɗe dan rigar ko gwiwa bata kai ba. Haka ta fito gidan fes, ko ina gyare, haka ya tabbatar mata da cewa an kawo sabbin ma'aikata, don tunda ta dawo bata fito ba waje ba. Sai idan ta tashi ta samu takeaway na abinci a bakin gadonta ko tire na abinci. Jin motsi a kicin ya sanya ta nufar ƙofar kicin din. Yadda tijuwa ta gani tana kai kawo a kicin din. Cikin ladabi ta rasuna ta ce, "Ina kwana ranki ya daɗe?" "Ina kwana," Ikram ta faɗa cike da kunyar amsa gaisuwar yar dattijuwa. "Sanda fitowa, dama ni ce sabo mai aikin da yallaɓai ya kawo, duk sanda zan zo nan nakan same ki kina bacci. Yallaɓai ya ce mun baki jin daɗi ne. To Allah ya ƙara lafiya." "Amin, sanda aiki," Ikram ta ce a taƙaice. "Yawwa ranki daɗe. Kina buƙatar wani abu ne?" "A'a, kayan marmari nake so kawai." "To shikenan, yanzu zan kawo miki." Falo Ikram ta koma ta kunna TV, sai dai sama hankalinta baya kan TV ɗin. Ya fi karkatar neman wa kanta hanyar da za ta gudu daga gidan. Asabe mai aiki ce ta fito ɗauke da plate cike da kayan marmari ta aje mata. Amsa Ikram ta Ta ce, "Na gode." Murmusa Baba Asabe ta tare koma bakin aikinta. A natse take cin kayan marmarin, sosai suke mata daɗi, dan a yanzu ta fi son su kan abinci ma. To, a babban asibitin birnin New York aka kwantar da Abba, suna zuwa ya fara samun taimakon gaggawa. A hotel su Akram suka sauka wanda ke kusa da asibitin. Kullum suna zuwa duba jikin Abba, don asibitin ba a barin kwana da patient, sai dai mutum ya je visiting mara lafiya ya tafi. Alhamdulillah, jikin Abba na fin yadda yake a Najeriya, hakan ba ƙaramin daɗi yake wa Akram ba, duk da cewa har yau bai buɗe idanunsa ba. Amma akwai ci gaba, kuma doctor ya shaida musu kowane lokaci Abba zai iya miƙewa cikin ikon Allah, sai dai ba lallai ba ne ƙafafunsa su yi aiki ba saboda shock ɗin da ya samu. Kwance take saman cushion, santala santalan ƙafafunta buɗe, daga ita sai 'yan riga daidai gwiwa mai hannun vest. Zaman da ya ishe, tana son zuwa gurin Momi, amma ba dama saboda matakan tsaron da Akram ya sanya mata. Ba shiga ba fita, abin da ta lura da shi ma kamar ita kaɗai ke kwana a cikin gida. Baba Asabe ko da zaran ta kammala aikin da take wucewa gida. Sosai take kewar da daɗin ƙamshin turarensa. A hankali take ta miƙe ta haye saman ƙofar ɗakinsa, ta buɗe ta shiga. Dressing mirror ɗinsa ta nufa, duk turaren da ta gani sai ta shinshina, amma ƙamshin ba shi ba ne ba. Ya fita daban da wanda hancin take ji. Drawer kayansa ta buɗe tana bin kayan tana shinshinawa, ita kam ta rasa wannan jaraba da ke damunta na son ƙamshinsa. Rigar kakinsa ta ɗauka ta zauna bakin gado tana mai shakar ƙamshinsa mai sanya mata nutsuwa. Tana mai ƙara shakar ƙamshin, sannan ta maida kayan ta aje cike da haushin kanta ta fito. Dining ta nufa saboda yunwar da ke ƙwaƙwala 'yar hanjinta. Kulolin abinci ta shiga buɗewa. White rice ne mai adon carrot da miyar kifi Baba Asabe ta girka. A hankali take serving kanta, duk yadda ƙarnin kifin miyar ke hautsina mata kai yana sanya mata tashin zuciya. Cikin ɗauke numfashi ta spoon ɗaya. Wani irin amai ne ya taso mata, da sauri ta miƙe za ta yi bedroom. Haka ne da shigowarsa. Hula na biye da shi da kaya. Kwarara amai take kamar za ta amayar da 'yan hanjinta. Ƙaƙarin aman ne ya sanya sa nufar ɗakin da sauri. A cikin toilet da ya same ta bakin zinc. Tana amai sosai. Ta galabaita, a hankali take mai da numfashi. Idanunta sun yi jajir. Bayan ta ya tsaya a hankali ya ɗaura hannunsa saman nata yana ƙoƙarin taimaka mata. Dan sosai ta galabaita, da ƙarfi ta ƙwace hannunta tana jifansa da mugun kallo mai cike da tsana. Bai saurare ta bai hannunsa jikinta. Cikin daka tsawa Ikram ta ce, "Don't touch me. Why can't you understand how much I hate you? Ka fice ka bani waje, bana son ganin ka malam, na tsane ka baki ɗaya kuma ba zan taɓa zama da kai ba. Sai na bar gidanka." Ikram ta faɗa tana mai sakin kuka tana son ficewa daga toilet ɗin. Duk da irin jirin da ke neman kwashe ta. Ɗaukar ta ya cak ba tare da ya ji me za ta ce ba. Kuka take tana mai dukan faffaɗan ƙirjinsa ta ce, "Ka sake ni malam, ko ganin ka bana son yi," ta faɗa cikin wani irin murya mai cike da kasala. Saman gado ya aje tana mai kallon ƙwayar idanunta wanda suke jajir saboda tausayinta. Ya lulluɓe su sosai, tausayinta ya lulluɓe sa. Tallafo da fuskar ta yi cikin tattausan lafazi ya ce, "Me ke damun ki, baki da lafiya ne?" Cikin kawar da kai ta ce, "Lafiya ta lau, kawai dai bana son ganin ka ne, ka fice min daga ɗaki Akram, bana son ganin ka, fita. Just leave me alone. Ni fa idan na tsana abu ko ganin sa bana son yi. Kamar yadda bana son ganin fuskar ka. Zai fi kyawu ka fita daga harkata. Mu jira ranar da Abba zai warke, dole ka sallame ni lokacin. Dan wallahi ba zan taɓa zama da mutum irin ka ba. Ina fatan ka gane." Ikram ta faɗa a kasashi tana rantsa idanunta cikin sakin kuka tana mai ƙarasawa can tsakiyar gada. Tana sakin kuka mara sauti. Sam jikinta babu ƙwari, ga ƙamshinsa da ke mugun fusgarta. Tamkar ta shige jikinsa haka take tsintar kanta a ciki. Limshe idanunta ce da ƙarfi, miƙewa ya nufi toilet ɗin. Suit ɗin jikinsa ya zare ya rage daga shi sai t-shirt, ya cire links ɗin riga ya naɗe ɗaya hannun riga. Toilet ɗin ya ɗan shiga yana mai gyarawa inda ta ɓata da Amir, yana mai hango ta cikin toilet ɗin. Sosai damuwa ya bayyana akan fuskarsa, yana jin zafin sauyawa Ikram ɗin. Matuƙa me yasa sai yanzu za ta sauya da irin waɗannan tunanin? Ya kammala gyara toilet ɗin, duk da bai san wani aiki na wahala ba. Sai ga shi da wanke toilet inda Ikram ta yi amai ba tare da ya damu da hakan ba. Bedroom ya fito yana kallon yadda ta kuɗin da ne cikin bargo, har lokacin yana jin sautin shekar kukanta. Esin ɗaki ya rage gudu ya ƙarasa bakin gadon ya ɗan rankwafo ta da taɓa goshinta wanda ya ɗauki zafi. Lokaci ɗaya ce, "Ki tashi mu tafi asibiti, kin ji mai dear?" Ya faɗa cikin taushin murya. Wani irin kallo Ikram ta watsa masa ta ce, "Asibiti? Babu inda zani, gara na mutu da na bi ka mu je asibiti. Ai dama mutuwar ta kake so tun ba yau ba. Me yasa sai yanzu zaka damu da ni? Ko da yake ba abun mamaki ba ne ba, tun da dama yanzu ka fara son jikina, sai dai ina tabbatar maka da cewa zaka samu jikina amma na ɗan lokaci. Me ke damun ki na Ikram? Jikinki me kuma jikinki zai me kika ɗauke ni ne in? Na ga jiki kala kala wanda suka fi naki ma. Ba da lokacin da zan bata kan jikinki. I'm just trying to help you, that is all. Dan sai kai zuciya ka fita a harka na. Ina ganin babu dalilin da zaka zo kana wani bi na bunu bunu. Na ce bana son ganin ka. In fact ma na tsani ganin ka. Kuma ba a taimako dole, bana son taimakon naka. Ka riƙe ka fice min daga ɗaki malam." Ikram ta faɗa cikin sakin kuka da ƙarfi wanda ya faro Ikram ɗin fita daga ɗakin babu shiri.
Cikin zafin rai yana mai banka mata ƙofar har sai da ta zabura. Ya koma falo yana lumshe idanunsa, ya hannunsa dafa da kansa. Sosai kalamin Ikram ke dukansa, ba zai ce jikinta yake so kuma ba zai gane.
Bismillahir Rahmanir Rahim.